To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika shiri ne da ya saba gaito muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, malaman addini, sarakuna, inda muke tattaunawa akan batutuwa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Kamar kullum, sunana Umar M Gombe wanda na saba jarragama shirin. To yau dai rana ce ta wato tarihi, za ta zama wato ranar Talata ce 31 ga watan Disamba na ƙarshen shekarar 2024. Wato a yau wannan shekara kacokan take karewa, inda a gobe Laraba za a shiga 1 ga watan Janairu na wato sabuwar shekara. Sannan kuma har ila yau kuma yau rana ce ta 29 ga watan Rabiul Jumada Akir, wanda kuma a gobe in an dace da ganin watan Rajab to za a wayi gari a cikin sabon wata. To muna fata a Allah ya sanya a abubuwan da muka gabatar na alkhairi, Allah ya amfanar da mu shi a wannan shekara, a kuma dukkan wani sharri da muka fuskanta a wannan shekara muna fata kada Allah ya maimaita mana shi a shekarar da za mu shiga. To a yau a cikin maudu'in za mu kalli ita wannan shekara ce ɗungurungum ta 2024. Abubuwa da dama sun faru, kama daga harkokin tsaro, harkar tattalin arziki, tsadar rayuwa, zanga-zanga, mace-mace da abubuwa da yawa wanda tarihi ba zai manta da wannan shekara ba. Wasu ma na ganin cewa an daɗe ko kuma waɗan Najeriya ma bai taɓa ganin shekarar da ta yi tsanani, matuƙar tsanani kamar wannan shekara ba. To domin bita akan wannan shekara a har ma da siyasa, ina magana tattalin arziki da tsaro har ma da dambarwar siyasa daban-daban da aka gudanar a cikin wannan. To don duba akan wannan maudu'i mun gayyaci masanin harkokin siyasa ɗin kuma ɗan siyasa sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda ya saba kuma shigowa cikin wannan gida domin taya mu gabatar da shirye-shirye akan fannoni daban-daban. To Alhaji Atiku Abubakar, barka da shigowa cikin shirin.
To barkan mu dai.
To madalla.
Muna gaisa, muna mika gaisuwa mu ga masu sauraron mu.
Na masha Allah. To yau ne kamar yadda na bayyana a shimfiɗa muke ƙare wannan shekara kacokam ta 2024, wanda daga 1 ga watan Janairu zuwa yau an shafe kimanin kwanaki 365, waɗanda su muke so mu kalla a gurguje mu ga irin abubuwan da suka faru. Gobe kuma zai kasance 1 ga watan 1 kenan na sabuwar shekara. A idan ban sani ba ko idan na baka dama, wani shimfiɗa za ka yi kuma waɗanne abubuwa ne za mu iya tunawa a wannan shekara wanda daga gobe za ta zama tarihi?
Ai ka san abubuwan suna da yawa.
Suna da yawa ƙwarai.
Musamman wannan shekara an yi abubuwa da dama sun faru. A cikin wannan shekara an samu ci gaba, an samu mutane kuma da suke ta kuka.
An samu ci baya kuma dai kenan. An samu ci gaba.
Ai wani lokacin ko da mutane suna kuka ba lalle ba ne shi bayani yake sawa haka.
Oh, to.
Domin abubuwan da yake faruwa, mu ne matsalar ƙasar nan yadda yake mun ƙi mu canza ne, shi yasa abubuwan suke ta faruwa.
Mu 'yan Najeriya.
Mu 'yan Najeriya, kuma ko da wani lokaci idan mutane ba su canza halayensu ba, yanda inda ake ɗin nan wajen ne za a ci gaba da zama. Ai abubuwa ba za su canza ba, ba zai yiwu ba kana maimaita abu iri da kuma kana tsammani a samu wani sakamakon daban, baya yiwuwa a haka. Yawanci abin da yake damun mu, mu ne dai ba mu canza ba, sai mu dinga kuka. Har ma ni ba na sauraron masu kukan kuma, domin misalin da nake bayarwa shine kaga mutum yana ta cewa abu kaza bai kama ko koke-koken da ake ta yi ɗin nan game da gwamnati.
Ai matsalar kasan nan ai ba gwamnati ba shi ba ma.
Ba gwamnati ba ce.
Bari ya maka mana yanzu abubuwan da yake faruwa, sai ka ga to a Zaria, dan da kafin shi gaba ina so in mika gaisuwa na girmamawa ga shugaban majalisar dokoki na Najeriya, Honorable Tajuddin Abbas.
Tajuddin Abbas.
Wannan bawan Allah da ƙoƙarin da yake ya nuna cewa wannan kamar shi ba wai dan ya ci zaɓe yake yi ba, aljanna yake nema.
To me ka ja hankali?
Domin tun da nake ba wani memba na House of Rep tun da aka fara 1999. Ka sani ba na yaban manya ɗin nan. Ka sani wanda ya sani Ba na ma yi mai na ruwana da yaban wani abin da yake an zaɓe ka kai abu kai, idan ka yi masa a yabe ka.
baka cika ba gaskiya, eh.
Amma na shi na Tajuddin da ba yake fa. Shi Tajuddin abin da yake burge ni, har abubuwan da yake raba mutane, sai ka ga ya raba mutane gaba da kowa ya samu.
To me
Wannan 'yan siyasa ba a samu irin wannan wajen 'yan siyasa.
Rabon ya zo kanka ne ko ko
A ni ba zuwa, ni ba talaka ba ne irin wannan da za a bani shinkafa. Ai ina magana da rabon shinkafa da gyare-gyare.
Oho, rabon shinkafa kake to
Kaga abin da ya yi wanda yake nema na more, har ƙofar gida na aka sa wannan wuta na solar ɗin nan, har ƙofar gida na ba aka sa wannan ne shine.
A Zaria?
A Zaria, har ƙofar gida na aka zo aka sa. Kasa ni ba ma san wannan ba, shi nake tambaya wa yake wannan abun ne. Shi na ke ce waye Honorable Tajuddin ne. Na ce to wanda ko ina ka je, duk wani abun da ake yi a Kaduna fa sai da ka ji Tajuddin a Kaduna gaba ki da.
To ba a jin gwamna, eh.
Eh, duk wani A gwamna ai shi ba shi yake ba abin da ya dame shi, iyaka dai abin da yake yi wa mutanen Kaduna shi da zai yi wanka mai kyau, ya sa hula mai kyau dai ku gani in ku ji daɗi. Amma ban da wanka da sa hula mai kyau, ba abin da shi gwamna yake yi. Ba a ruwan shi ba ruwan shi ba, bai ma damu da ku ba.
Sai dai a riƙa jin kakakin majalisar.
Duk inda ka je, har titina da ake yi fa kusan ko ina a Zaria gaba kida, sai a ce wai yanda ne to shi Tajuddin nan ba taba wani raba ba. Shi yasa ni karan kaina ina gan cewa duk wanda ya fito takara da Tajuddin, wannan ba mutumin ƙwarai ba ne. Ka fito takara ba, kai ba mutumin ƙwarai bane.
Oh, a kujerarsa.
Kowace kujera da yake nema a jihar Kaduna dai, in dai ya fito takara, wani ya fito tare da shi, wannan ba mutumin kirki ba ne. Domin kirki kake so shi gaba mutum ya kai wannan mai takara, me zaka zo kai kuma? Ba taba irin wannan ba. Ka je ka tambaya. Ka san ni ba na ba, bai ma san da ni ba ma, balle ka ce wai zan yi wannan ba. Amma mutum irin Tajuddin shine dan siyasar da ake buƙata, ba wannan ka san shi baya surutu ma, ba wayannan da suke karya ko ina ba ma. So muna mika gaisuwa kuma tare da girmamawa, kuma muna ci gaba da yi mishi addu'a, Allah ya kare shi, ya kare dokaka shi, ya ba shi duk abin da yake so, ya kare shi da duka sharri.
To To amin. To sai yawa sai mu
Abubuwan da yake faruwa, misali yanzu ana ta kuka, saka ga mutum ya je ya siyi masara, ya je ya ɓoye. Haka suke ta yi ɗin nan fa kusan ko ina, ko masaran ma ba a kasuwa ma sosai, kuɗin ya ƙaru, domin yawanci sun saya sun ɓoye a gida. Mutane ba su samu masara da za su ci ba. Wayannan sai su je su ɓoye, daga baya su fitar da shi su zuba kuɗi. Kwanan nan ne, sati da ya wuce, ina Zaria, ana ta guje-guje, aka ce me yake faruwa? Wai shi Honorable Tajuddin ne yake raba shinkafa. Sai ka ga wanda yake ya fi ƙarfi buhu shinkafa guda biyu, uku, yana hawan layi. Wannan irin wannan dabbobi su ne kake cewa wai gwamnati ne shine masala? Ai su ne masalolin. Wai wanda ya fi ƙarfi buhu biyu fa a gidan shi, sai ya je yana ta wannan nan. To irin wannan mutanen su ne masalolin, ba wai na gwamnati da ake ta kuka ɗin nan ba ma. In ana ta kuka da gwamnati, yaushe ba mu muka bar mulkin ba ma? Yaushe muka bar wajen? Wanda shi yasa duk wanda suke kuka da Tinubu ɗin nan, da suke cewa wasu abubuwan da yake, ni ba na ganin laifin Tinubu har yau, kuma ina tare da shi ma. Yanzu duk fatawan da malamai suka ba mu ɗin nan cewa mu yi Tinubu nan da Kashim Shettima, mu mun riga mu gamsu da wannan fatawan. Kuma yanzu muka hau, kuma insha Allahu mu muna tare da Tinubu nan, kuma za mu yi mai campaign tun da fatawan malamai kenan. Mun bi malamai, dole mu yi wa malamai biyayya.
To ko da wasu malaman sun dawo sun
Ai malamai ba su da yawa, ai su waye suka dawo? Duk abin da suka ga mana kenan, mu kuma masu biyayya ne, za mu yi biyayya ga malamai nan.
To amma bari mu kalli shekarar, wataƙila da yake kai ma kamar yadda ka faɗa abubuwan suna da yawa. Mu fara kallon harkar tsaro. Harkar tsaron nan koyaushe ana tare nan gurin kuma sai can ya balle. Na ga dai maganganu da gwamnatin ta yi cewa tana shirin kawo ƙarshen ta'addanci ko ta rage ƙarfinsa da kashi 80 a wannan sabuwar shekarar da za a shiga, amma kuma a daidai fa lokacin ne ake samun wasu ƙarin ƙungiyoyin ta'addanci irin su Lakurawa da makamantansu wanda suke addaban yankunan gabas a arewa maso yamma.
Ka gamsu cewa wannan kasafi da ake ta narkawa akan tsaro da kuma jajircewan da sojoji ko jami'an tsaro ke yi, za a iya kawo ƙarshen wannan?
Eh, gaskiya jami'an tsaro suna ƙoƙari. Ai abin da za ka duba, kar ka duba abin da yake faruwa yanzu kawai, sai ka duba daga ina muka taho ne, me ke faruwa a da, me ke faruwa a yanzu. In ka duba wanda ke faruwa yanzu, za ka gan cewa jami'an tsaro suna ƙoƙari sosai, musamman sojoji. Kuma a wannan ne za mu muna mika godiya mu ga shi ministan na defense,
Na tsaro,
His Excellency Alhaji Badaru, wanda yake Muhammad Badaru, tsohon gwamnan Jigawa, wanda yake da abubuwan da sojojin nan suke ta yi.
Shi Badaru ɗin da
Iyaka dai a ci gaba da sa ido domin a tabbatar cewa mutane waɗanda ba 'yan ta'ada ba, ba zo wani abu ya same su ba. Iya abin da muke kira kenan. Amma inda ƙoƙarin ana ƙoƙari, tun yaushe ka taba ji wai cewa ana an kidnapping Kaduna zuwa Abuja? Kuma ba an manta da wannan ba ma, kamar wannan kamar abun bai taba faruwa ba ma. Shi Muhammadu Buhari da yake ba da wannan an da samu zaman lafiya ba, ya isa ya zauna da wurin ne lokacin nashi ba har kusan Katsina gaba ki an kwashe ba. So ana samu ci gaba. Irin abin da yake mu ba mu yarda da maganganu da mutane su faɗi ba shine mutanen nan sun yi shiru a lokacin da yake Buhari yake wajen. Ga kuna da dama, kuna kusa da Buhari, ba ku ce yayi wani abu ba, aka lalata kusan komai. Sai yanzu ne za ku zo ku dinga kuka na munafurci, a dinga cewa kaza kaza. Rana guda ne za a yi gyaran? Lokacin da shi Buhari ya tabar na ba ku ce komai ba. Ko shi Tinubu ne ya ɗaye titin daga Abuja zuwa Kano ne?
To.
Me yasa shi Buhari bai yi ba? Shekara nawa ne kai? Shekara 8. Duk wasu abubuwa, duk wanda ya shekara 8 yana da kai ƙwaƙwalwa, duk abu da kai so kai za ka yi. Duk shi Tinubu ne ya ɗaye wannan hanya, ya lalata hanya. Shi yana mutane a dinga magana gaskiya mana. Ko Tinubu ne yake kidnapping mutane a Katsina a lokacin da yake yana zama yana a matsayin shi ba kowa ba, yana ɗan Najeriya kawai? Sai da ya zama shugaban ƙasa ne sai a dinga komai a ɗora mishi. Wanda ya yi barnan kafin ya tafi fa, kuma duk su kun shiru.
To amma kamar da haka ake ɗora shugabanni akan kiyasi wajen hukunta su, ko sun yi daidai ko ba su yi daidai ba.
Eh, abin da yake faruwa, ana dan samu ci gaba ai. Wannan jami'an tsaro suna ƙoƙari, suna ƙoƙari. Iyaka dai za a ce dai su ƙara, domin hakkin su ne su kare rayukan mutane. So ya abin da ake biyan su a kai kenan, su ƙara ƙoƙari. Kana duk abubuwan da yake faruwa, shugaban ƙasa yana ma fitowa yana magana, ya da ba a ma magana ma ai. So abubuwan ba a lokaci guda ba ne. Iyaka dai mu muna kira daga shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, ya ƙara ƙoƙari, ya yi abubuwan nan da wuri, domin mace-mace in ana kashe mu, duk wanda aka kashe ya riga ya mutu, ba ko me ka zo kai daga baya ba zai dawo da shi ba. Ƙoƙari ne dai za mu kira su ci gaba da yi. Amma in dai maganar gaskiya ne, an dan samu ci gaba fiye da yadda aka daga inda aka bari yayi.
To bari mu yi maganar zarge-zargen da shugaban mulkin soja na ƙasar na Jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a kan cewa gwamnatin Najeriya tana haɗa kai da ƙasar Faransa don a yi wasu sansanoni da za a yaƙi ƙasarsa. Wasu na ganin waɗannan maganganu nasa propaganda ne don ya samu gindin zama a wajen mutanensa, kuma mu ma yadda ya saba da Faransa, Najeriya ma ta saba da ita haka. Amma wasu suna ganin akwai kamshin gaskiya a cikin zarge-zargen da ya yi, gwamnati ke ɗaukar nauyin ta'addanci don a yi ta kashe al'umma, har ma ya yi zargin tafkin Chadi da wani yanki na Sokoto da Kebbi, Najeriya ta ba wa Faransa waɗannan sansani don ta yaƙe shi. Kai, ya ka kalli wannan zarge-zarge nasa wanda bai ba da wasu cikakkun hujjoji ba?
Ai idan mutum ya yi magana yana buƙatar kawo hujjoji da yake ba wai kowa yana iya fitowa ya yi kowace magana ai.
Lakinul bayyinatu alal mudda'i.
Na ba wanda ya yi magana
Eh, shi yayi da'awa,
shi zai kawo hujja.
Dalili.
Ba wai mu da muka ji magana ba, shi ne zai kawo a ina me dalilin da ka faɗa irin wannan magana. Kuma kaga magana ne kawai ya faɗa, yana iya zama cewa shi ne yake propaganda da ya kawai cewa gwamnatin Najeriya na wannan. Shi a da can da ake kashe mutane a Najeriya da Niger ɗin, gwamnati Tinubu ne yayi. To a ina France ɗin suke? Idan suna nan ai za a gane ai.
Har yanzu za a gane, har ma wasu za su doki hotunan su dinga cewa ga sunan, ga abubuwan da suka yi, ga kaza, ga kaza. A duk wannan abubuwa babu. Mu kuma mun yarda da Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu ya fito ya karyata. Mu magana Nuhu Ribadu za mu ɗauka, ba magana nashi ba, dan ba mu san da shi ba, ba mu kuma babu ruwan.
Amma akwai 'yan Najeriya da yawa da ba su yarda ba. In ka duba social media, shafukan sada zumunta, za ka ga har ana taya 'yan Nijar yadda suke tsinewa Najeriya. Wasu 'yan Najeriya ma suna, wataƙila kuma ba shi da nasaba da wahalan da ake ciki, kila shi yasa aka amince da wancan zargi.
A'a, ba rabu da mutane. Ko ma me ka zo da shi, mutum da Allah ya halice shi ma yake zagin Allah, balle kuma duka alamun cewa Allah shi ɗaya ne ma, ko ina ma, ko daga kai ma, ko karar kanka ma kai tunanin ma za ka san cewa Allah ɗaya ne, amma har ba ya da Allah ba sai an hada wani abu da shi ma. Mutane da suke, mutum da yake haka shine zaka zo da yayi magana suna wasu suna senior a ƙasar na ko shine zaka ɗauka wani abu ne wai ko me kake yi dai zaka sa shi, ko me zaka yi, ko kowane irin shakkiyanci zaka yi, zaka samu magoyan baya, dan mutane yawanci kamar dabbobi suke, do haka dai za su bi ba hujja. Ko me zaka yi yanzu, ko me za ka yi, za ka samu mutane. So dan wasu mutane sun goyi bayan sa, wannan ba shi yake nuna cewa yana da gaskiya ba. Kuma abin da za ka gane shine a ka'ida, kuma a haka yake a wajen Allah, duk inda mutane suka fi yawa ɗina, yawanci wannan abu ba inda gaskiya yake ba kenan ba. Duk wanda kaga suka fi yawa, yawanci, mafi yawanci ba inda gaskiya yake ba ne. Kuma da yawanci gaskiya da abu na ƙwarai, mutane ɗan kaɗan ne suke yi. So ba yawan mutane ba shi yake nuna ba. Ko da za ka duba TikTok yanzu, wanda suke da follower sosai yawanci 'yan iska ne.
Eh, to akwai malaman ma, don kamar yanzu yadda alkaluma na ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa har lambar yabo abin nan Facebook ta
Malamai yawanci Followers nawa yake da shi? Ka duba nashi, ka duba na Very Dark Man.
na Ko Rarara.
Ka duba na followers nashi, ka duba na Very Dark Man, wa ya fi followers?
Ko da video ko su
Ko da video za ka haɗa shi malam da wayannan?
A ba za.
To amma me yasa za a ce ma wannan yawanci sun fi shi followers?
A ninki ba ninki.
To!
Shi a tsakanin malamai ne.
A to a malamai ai, to ni ina magana general ne, na ce da duk wani abu mutane
kuma 'yan ƙwallo.
Yanzu ko Ronaldo inda zai rubuta cewa what kawai, bai rubuta komai ba, yanzu mutane da za su kalla a duniya sai sun ninka so 100 na malam da zai kawo hadisi.
Ya faru ma watan da ya wuce ɗin nan.
A to.
Shine ya ƙure a tarihi, ya yi breaking
To ba dan ƙwallo ba ne, waye shi in ana magana malam? Amma in a duniya in ana magana Ronaldo, za a kalli malam ma? Amma malam ya fi Ronaldo, amma duk da haka ba zai kalle shi. So abun kenan, ba wai yawan mutane ko yawan, duk yawanci wanda ba su da alkibla sun fi samun nasara.
To kai yanzu ka yi watsi da zarge-zargen da shi Cani ya yi?
Tuni tun ko ni ko karantawa ma ba na yi, dan ban yarda da wannan magana da yake ba mu.
To mu dawo ɓangaren siyasa. An yi ta samun dambarwa na siyasa, duk da dai da na so mu ɗauko wannan idan muka dawo daga hutun rabin lokaci. Abinda na so da mu cikata da shi shine wannan sabon harin da aka kai kwanan nan a ƙaramar hukumar Silame na jihar Sokoto, wanda shi ma kuskure aka yi. Idan baka manta ba, a shekarar bara ma sojoji sun yi irin wannan kuskure, suka kashe farar hula a Tudun Biri a jihar Kaduna. Ya sake maimaituwa a Sokoto, shi ma bisa kuskure. Wasu na ganin wannan kuskure fa ya tashi daga kuskure ya koma ganganci, don abu ɗaya ne kake yi ko biyu su zama kuskure, amma wannan shine karo na tara da sojoji suke kashe farar hula bisa kuskure. Kai ya ka kalli abu?
Eh, ya kamata abin da za mu kira dai har la yau da za mu kira ga shi babban ministan tsaro da wanda yake taimaka mishi su hukunta duk wanda suka gan cewa ya yi ganganci a cikin wannan al'amarin, domin ka san ni computer science na karanta, na san cewa akwai abin da ake kira precision inda a amfani da drone. Kuma a yanda aka ci gaba yanzu ma, idan za ka amfani da drone kana so ka kashe mutum, misali yanzu idan za a jefa moon bomb daga America, ni da kai muna zaune, with precision irin calculation da bai kamata ya same ka ba. Ni kadai zai samu.
To balle kuma ta yaya za a zo kuna Najeriya kuma kun je, da me kuke amfani da shi da za a samu wannan? Ana su yi bincike da inda ganganci kuskure kan yana iya faruwa, yana iya yiwuwa wani lokacin cewa akwai wasu intelligence da su suke da shi Da mu ba mu sani ba.
Bayanan sirri da ake samu.
Amma ya kamata a dinga lura cewa gara ma a bar 'yan ta'adan su gudu da a kashe ko da mutum da ne wanda yake bai san kuma.
da a ce an
Wannan ka'idan shine ko ina dai a wajen Allah haka ne, a wajen ka'idar doka kasa ma haka ne. Ba zai yiwu a kashe wanda yake bai san komai, bai da alhakin komai ba akan koda yana tare da nan ta'ada. A sai a sake dubawa wani lokaci ne za a iya samun wannan dan ta'adan a gama da shi. Amma akwai lokacin da zai zama cewa ana iya yi ya zama cewa 'yan ta'ada ne, dan ko da ni ne shugaban kasa ko ina Minister of Defense, na ga mutane 'yan ta'ada sun kama mutane, na ga su 'yan ta'adan suna da yawa, sai suka kama mutane wanda ba ruwansu, an kama su, sai na gan zan iya ba da order a bombing su ga baki da wayannan su je wajen Allah mu biya diya, su je wajen Allah mu roka musu Allah ya gafarta musu don a gama da wayannan 'yan ta'adda. Dan wani lokacin dole a yi haka domin a samu a gama da su. Ba mu san ko irin wannan su suka yi ba, domin akwai wanda yake shi ne ake kira collateral damage. Akwai lokacin da yake shi ne abu kaɗai da za a iya yi.
Ko lokacin Maitatsine an taɓa sallama wata unguwa a birnin Kano da ake cewa 'Yan Awaki, saboda sun saje da kowa, ba ka iya bambanta wannan da wannan.
Kuma Mutane kuma kagan akwai labarai, akwai lokacin da nake ta kallo a waya, na jin mai girman gwamnan jihar Katsina yana ta magana cewa an kama kaman mai unguwa, malami a cikin wanda suke tare da 'yan ta'ada. Wai wani da lallashewa ne wannan? Irin wannan mutane da yake masu daraja na cikin mutane, wai Su ne suke hada kai, me za a baka?
sosai, sarakuna da sauransu.
Shi yasa kowane lokaci muke yawan kira mutane kar a ƙyale su da jahilci. Jahilci shi zai kawo irin wannan abun da kuma rashin sanin daraja mutum, ya san daraja kansa. Me za a baka da za ka zo ka hada kai da 'yan ta'ada? Me shi yasa kowane lokaci duk abin da gwamnati za ta kashe a ilmantar da mutane ba yi asara ba. A kowane lokaci muna kira da mi ba a ma ilimi a kasan nan yanzu. Kwanan nan muka je PTA meeting a makaranta a Zaria, nake ga na gaya shugaban makaranta, na ce yariya ta za ta rubuta WAEC, kuma ina gaya muku, na san satar amsa kuke yi, kuna rubuta musu a allo.
Ka gaya masa?
Ni idan yariya ta ta ci WAEC kuma na bata wannan question ta kasa ci, ni zan kai ku kotu ne.
To, yarka ta cikin
Ta ci jarabawa, kuma in tambaye ta, ni zan sake bata jarabawa nawa.
Kuma ta faɗi.
In ta faɗi zan kai kotu don ku satar amsa kuka bata. Ni ba satar amsa ta ci ta samu ace ga baki da shine za ta burge ni ba. Ni gaskiya ya zama tana da gaskiya, ta yi karatu. Idan ta samu ko da haka na gaya musu, nace ko da one credit take da shi wanda ita ta rubuta, wannan zan yi alfahari da shi. Ba ruwana da wanda yake da nine distinction, aikin banza ne wayannan. Shi yasa ni ko wayannan professor na karya ɗin nan, ni ba na girmama su ai. Ba so na nake zan na karya ne ai, na boge ne ai, na ba da buhu shinkafa ne a duba thesis duka ko yayi ko bai yi ba, a ka passing masters, PhD, har kai ka ba da ni da banza ne ai.
Don ka samu matsala da wani professor ne.
Yawanci su haka suke, ba wani wannan ne ba wannan ba. Yawanci wannan, yawancin malamai na da yawanci ba na ganin girman su, sai dai na kan gaban girman mutum ne wanda na gan cewa shi ya cancanci a girmama shi ne. Ba dan kana da wani professor na banza, kana da wani PhD na karya wanda ni ma na iya abin da yake kasuwa da kowa yana iya saya. Mu san hanya. Na gaya musu a makaranta shi, ni na san yadda ake sayar da WAEC result. Idan saya nake so in yi, ba zai yiwu in dinga wahala ina biyan kuɗin makaranta in kai wannan in kai ta da safe, in wai wani lokaci dinga wahala ɗin nan. Me yasa zan yi wannan wahala? Tunda in saya zan yi, sai in je in saya tun da wuri ai. Ba zai yiwu kuma in gama wannan wahala kuma ku zo ku rubuta mata a allo. Duk da cewa duk ma'aikatan WAEC da masu ma mutanen banzan ne. Shine daga baya mata ta gaya mishi, to abin nan da kai ɗin nan yanzu ka fa sani, kuɗin WAEC da ka biya ɗin nan fa har da kuɗin na satar amsa fa ka biya. Dan ce to ni ai ba biya mu ba, inda an biya mu da ba zan biya ba ai. Domin ai lissafi ne aka ce ka biya Sai daga bayan na yarda da maganarta, domin an ce in biya 100 and 115 ko 150,000 ne na biya WAEC da NECO. Na ce yayi yawa, to amma na tura.
To.
Shi ne take gaya mishi ai da na satar amsa ne.
Duka ka biya.
Duka ka biya ne. Na ce to ai ni bani da matsala, kuma tun da har na fito na gaya musu, ni ba a ce mu har da na satar amsa ba. Kuma wannan ke kike faɗa wannan magana yanzu, ni kan suka kuskura yariya ta ci WAEC, na bata, zan maka su a kotu ne, kuma sai na claim damages wajen over 100 million naira dan sun bata mu yarinya tarbiyyar da na bayar na shekaru da na gaba da zan claim over 100 million naira damages inda har ta ci tana da credit a gurin in bata. Dan akwai misali, dan wani sai ya dinga gaciya ta ya zaka gane ba addu'a ba, duk abin da zaka yi idan ka zo mun da credit a mathematics, na baka simple arithmetic ka kasa yi, ko misali na gaya maka cewa 1000 raised to power 0 baka sani ba, zan yi maka rantsuwa cewa baka ka ci wayon nan ba. Law of laws of indices baka sani ba, na ce 2 raised to power 5 times 2 raised to power 1, 2 raised to power, sai na sa 2 2, domin yawanci wanda ba su yana ba sai ce 2 raised to power 5 times 2. In ka yi maths ka san cewa raised to power 1 ne wannan gurin. Za ka san cewa laws of indices da aka koya maka tun wannan sama da shekara 20 aka gaya mana, sai ka sa 2 ɗina sai zama multiplication ne, sai zama 5 plus 1 za ka yi, sai zama 2 raised to power 6 kenan. Sai ka yi haka ɗin nan. To sai ka zo na zo na gaya maka ƙarshe baka sani ba, kuma ka zo min da credit, zan kore ka ne. Kai satar amsa kai, ba wani abin da zaka gaya mu cewa ko Allah ne baka sa ba, Allah bai baka sa ba, baka banza annabi zai baka sa. Allah yana da ka'ida, yana da ka'ida.
Hutun rabin lokaci da muka dawo, masu kallon mu da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Atiku Abubakar Isa, wato ɗaya daga cikin manyan jigogin siyasa masu kuma fashin baki, wanda muke duba wannan shekara da take karewa a yau, wato ta 2024, wanda kuma idan Allah ya tsawaita rayuwarmu zuwa gobe za mu shaida a sabuwar shekara ta 2025. To a daidai wannan gaba za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari, Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar arewa.
Arewa.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan.
Kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalleliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa ta sama ta.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali. Gasar iyali. Gasar iyali. Cigaban al'ummar Arewa.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan yayin da wannan shekara ta 2024 take karewa, inda muke duba manyan batutuwa da suka faru wanda suka fi jan hankalin 'yan Najeriya tare da ɗan siyasa Atiku Abubakar Isa. To barkanmu da dawowa.
Na'am, sannu.
Kafin mu je fagen siyasa, mu kalli tattalin arziki. A wannan shekara ce aka samu nasarar kaddamar da wannan matatar man a Aliko Dangote, wato wanda shi wannan attajiri ya gina, wanda ta lashe kusan dala biliyan 20. Sannan kuma gwamnatin tarayya ita ma ta farfado da matatun mai guda biyu na Fatakwal da kuma na Warri. A wannan ya sa da farashin man fetur ya fara saukowa, amma duk da haka fa wasu suna ganin kamar yaudara ce kawai, ba lalle ne a samu daidaito a wannan ɓangare ba. Sannan a lokaci guda kuma ga yadda dala take tashi kullum, naira tana faɗuwa. An dai ana ganin dai wannan shekara ce tafi wahalar da tattalin arziki a tarihin Najeriya duka. Ka gamsu cewa waɗannan matatu za su taka rawar da man nan zai sauko ƙasa?
Eh, akwai alamun haka, domin ai gidajen mai din kuma irin layin da ake samu a da, kwanan nan ba a samu layi. Muna so da muna roƙo Allah da Allah sai ya ci gaba a haka.
Amin.
Bayan haka ai ko gidajen mai muna ta ganin cewa suna ta rage kuɗin. To shi Muhammadu Buhari shekara 8 ya yi, nawa aka rage? An taba ragewa? Za ka iya cewa eh.
Ya, amma shi kuma bai kai wannan tsadan ba.
Bai kai irin wannan tsadan ba, amma abubuwan da ya faru da abubuwan da ake ci gaba da shi shekara 8 ya yi, ya tada refinery guda ɗaya.
Yawwa, to wannan shine da abin da
Dama shi gara shi Tinubu ɗin nan, dan shi Tinubu bai zo ya yi wa ya gaya mutane za mu gyara refinery gaba ki. Shi Buhari fa gyara zai za a gina sabo.
Ya ce za a gyara waɗannan a gina kuma
Eh, bai gyara guda ɗaya ba, kuma bai gina guda ɗaya ba, bai gyara ko da guda ɗaya ba, kuma bai gina ko Shi ya taimake shi, ya ba Dangote kuɗi.
To amma ya taimaki Dangoten ya gina. Ya ba shi lasin, ya ba
Ba shi license. Kowa zana iya, kowane shugaban ƙasa, ko kai ne ka zama shugaban ƙasa kana ba da license, abinda zaka ba wannan wa aiki ne, kowa na iya yi.
Kuma akwai hannun jarin gwamnatin tarayya a ciki.
Ba hannun jari, me yasa bai amfani da wannan hannun jari ya gina wani ba? Gwamnatin Najeriya bai fi Dangote kuɗi ba. Me yasa shi Dangote yayi? Saboda shi Dangote kwakwalwar shi na aiki, amma matattu ake kawowa a shugabancin Najeriya, irin musamman irin su Buhari ɗin nan. Amma wannan yanzu shugaban ƙasa ya nuna cewa shi yana ya sa abin da yake, shi yasa aka gyara guda biyu. Abin da ake sa rai yanzu nan gaba ma a gyara na Kaduna da sauran, kuma a gina sababi. Haka ake so a shugabanci. Wannan shine shugaba wanda at least ya san abin da yake yi, ba irin wanda muka baro ba.
Kuma kana ga ba yaudara ba ce man zai ci gaba da saukowa don yanzu ya zuwa 900
Zai ci gaba da saukowa mana, domin za a samu wannan competition. Zai ci gaba da in ka gan gidajen mai yanzu ma, yanzu ba a samu layi a gidajen mai, yawanci zama suke yanzu. Ai haka ake so wannan ya zama cewa akwai competition ɗin nan, a haka zai dinga saukowa, farashi zai sauko.
To mu kalli wannan kudirin dokar haraji duka dai a ƙarƙashin tattalin arziki. Ban san me zaka ce ba akan wannan, saboda wannan batu ya tada jijiyar wuya sosai da cece kuce mai yawan gaske akan in aka aiwatar da wannan kuduri, to fa arewacin Najeriya zai fuskanci matsalar da gwamnoni da yawa sun fito sun ce ba za su iya ma biyan Albashi ba. Sannan amma dai duk da wannan tattaunawar da ya yi kwanan nan da manema labarai, ya ce ba zai janye daga kan wannan kuduri ba, don shi yana so ya ja 'yan Najeriya ne zuwa inda ya kamata, ba inda su suke so ya kai su ba.
Su gwamnonin da aka kara musu biliyoyi, an gani a jihohinsu ne? Ina suke da akwai abin da ake kira moral authority? Ba su da moral authority na yin magana. Ai mutanen da yake suna cewa mutane suna fama da talauci da hana, sai ka ga gwamna yana hawa convoy na kowace mota ya fi miliyan 50, ya jera guda takwas, guda 10. Wayannan mutane ne da zaka zo kai cewa suna magana ne da za su saurare su? Sai su ce wayannan mutane ne, ai ba su abin da suke yi ba. Ai sun doki mutane kamar bayan su. Kasa yawanci manyan nan kasan da haka suke doka, saboda shi yasa da ganga suke so su talauta mutane. In kana fama da talauci, baka da abinci, shi sai za shi ne zaka zo ko kai musu sujjada inda suke so, sai da su samu a wajen wannan dabbobin su yi musu sujjada. Kan ba za mu taba yi wa kowa sujjada ba, sai dai mu yi wa Allah. Su suke talauta mutanen ai. Duba su gwamnati, ba su suke ba, ba su suke canza kuɗin su mai da shi dola, su suka sa dola yana ta kara hawa hawa ba. Duk su suke ta yi wannan ra'ayi ne, su yan kaɗan da su, amma su zo suna da wani bakin magana. Dama albashin suna biya ne. Sai a ce wai in ka dinga magana da wasu talakawa ma, sai ka ga cewa wannan da in dai wayannan mutane ne shi kasan ba zai taba ci gaba ba. Wai ai gwamna kaza yana ta ƙoƙari, yana biya 70,000 makaranci albashi. Wai 70,000 me zai yi wa mutum yanzu? 70,000 me zai yi wa mutum?
A to ai mafi karanci ne.
Mafi ƙarancin abin da ake ba mutum ba ne. Yadda gwamna yake mutum, ba haka talaka din ma yake mutum ba. Mutanen nan ba su san me mulki ba, kuma ba masane masu daraja ba ne. Shi yasa in ka gan abubuwan da suke yi, sai su dinga gan kamar wai ana taimaka maka. Sun doki mutane kamar bayin su ne, kamar wai wani abun a zo a gani suke yi ne. Dan ka biya albashi wani abun ka yi ne ma ka balle albashi ma baka biya abin da ya kamata ba. In kana shugaba, ka san abin da kake, zaka kwatanta ne: ni yanzu 70,000 zan iya amfani da shi a kwana 2? Idan ba zai yiwu ba, sai ka nemo hanyar da zai za yi a ba mutane kuɗin da yake zai at least za su iya amfani da shi. Bari in maka, gwamnoni nan su suke ta'addanci a ƙasar nan.
Gwamnoni?
Gwamnoni su ne 'yan ta'addan ai. Kaga abu da ake kira da 'yan ta'adda, ta'addanci, su ne asalin 'yan ta'adda. Wa'annan da suke daji ɗinnan ƙanana ƙanana ne wanda yake yaran su ne.
A kai ma kayi irin na cani din kenan, suna ɗaukan nauyin ta'addanci ko wani ta'addancin kake?
Bari in maka yadda ake, su ne 'yan ta'addan.
Ta.
Yanzu baka biya mutum albashi ba, ko ka bashi albashin da ba zai ishe shi ba, sai kana kashe, ba za ka sa mutum ya zama mutum mai daraja, ya san daraja kanshi ba, domin zai dinga wasu abubuwan wanda bai kamata ba. Yaran shi ba asibiti da za su iya zuwa, babu makaranta, kuma baka kula da wayannan abubuwa ba, sai ka ga ba kowane mutum ba ne zai iya yin haƙuri ba. Shi yasa a wajen wannan zaka gan yaran su suna zama 'yan iska. Daga gwamnoni, akwai wani gwamna a arewa yanzu da yake in yana da hankali da zai iya magana ma? Ku da yaran ku bara suke. Ba wani shugaba a arewa kakaf, inda ba mara kunya ba ne, da zai iya magana game da cewa abu kaza ba daidai ba ne. Kai musamman in yana da wani matsayi ko yana da kuɗi, yaran ku bara suke, ina kake da bakin magana? Wannan ba ku yi meeting ku san yadda za ku yi ba. Duk so nawa ne muke zuwa na muke gaya musu yadda za a yi. Har wani sarki na na samu mana ce ga yadda za a yi masarautarka ko kadai ka yi, ya zama cewa in kai a masarautarka zai zama cewa challenge ne ga wani bai yi ba. Amma yawanci ai so suke su ka zo ka yi musu sujada ai. Tunda mu ba ma sujada kuma ga kowa, Allah kada kuma muke roko, muke za mu roke shi ya taimake mu, shi kada muke so mu yi sujada har mu mutu. Ku da ba ku kuka bar mutane, wanda yake bara da yake da roba yana bara, mutum ne ko dabba, ba gara kare ba akan wanda yake bara. Ku da kuka ƙyale yayan ku haka, har kuna da bakin magana. In ana magana wai wani za talauta arewa. Ba gara talauta arewan ba ma, inda wannan ne zai kawo mana shi wannan almajirai, Allah ya fitar da su ba. A wannan sanyin ka ga yaro dan shekara 5 ya zo yana kwana a waje, duk wannan suna gani su, duk da shi suna cikin wannan mota da yake ake tinta ɗin nan, ai suna gani mutane a waje, mutane da ba su ganin su, duk ba su gani wannan ne, mutane mara daraja irin wannan.
To amma in arewan ta kai ga durƙushewa, ta kasa abin nan, ta yaya za mu fito daga wannan?
Yana yanzu duk ba a kasa muke ba. Wanda yake kasa yana jin tsoron faɗuwa ne.
Shi yasa kamar yanzu ɗin nan, a kai da kake kasa, tsoron me zaka ji kuma? Shi yasa talakawa, akwai wata mata da na so in taimake ta, an yi mata ciki, wanda ya mata ciki babban mutum ne, tana ta wahala. Na tura mata 5,000, na ce bari in gaya miki wannan, zan yi press conference ne in faɗi sunan wannan, kowa ya sani a duniya. A je a yi DNA test. In aka yi ɗin nan, za a zo daga baya dai a dole ya kula da ke, saboda mutumin in bai da kuɗi dai ya fi ƙarfi 100 billion naira. Kai, abin da nake nufi, idan ya yarda 100 billion naira, in dai ba wai saboda zuciyar shi ta riga ta mutu ba, bai kai da zai zo ya dinga ya zan yi ba, dan ya fi ƙarfin ta ne. Amma matar ce ta ce wai tana jin tsoron mutuwa. Ni da na ji shi na ce, ke yanzu kina da rai? Ya mace ce ai ke abin da bambancin ki kawai da ba sa ki aka bari wanda ba gara wanda ya mutu ba ma ga kanki ba. Ke da A me rayuwar da yake sai ki jira na baki 5,000, 1,000, kina gan 1,000 kamar wani abu ne, kamar kina gani kamar wannan mutumin kirki ne da ya baki 5,000, ce yanzu ke ji tsoron mutuwa.
Rayuwar ba shi da amfani.
Na ce gara ki mutu ma, gara a yi wannan abin a kace ki ma ya fi miki amfani. In kuma baki mutu ba, za ki samu abun ki yi rayuwa. Me amfani ki? Kina da rai ne? Na ce kina da rai ne? Sai daga bata A haka muke yi mana.
Kamar haka muke a arewa.
Mutum da yake kana uba, baka iya biyan kuɗin makaranta, baka iya ciyar da yayanka, kana da rai? A kai ka mutu, ka mutu ai.
Gaskiya.
Dan baka iya magana a gidanka. Baka iya cewa a yi ko a bari. Yayanka ba su da lafiya, sai da ka je ka dinga zuwa waje ga Alhaji a taimaka mana. Baka da rai. Idan ka samu hanyar mutuwa na shahada, maza maza ka bi.
Bari mu je ga maganar siyasa. Akwai maganganun da jagoran Kwankwasiya ya yi a kwanan nan, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya karyata jita-jitan da ake na yana haɗa kai da Atiku da Obi akan za su yi karɓa-karɓa, wannan shekara 4, wannan shekara 4, Peter Obi ma ya zo shekara 8. Ya fito ya ce bai taɓa kulla yarjejeniya da kowa ba, sannan kuma ya ce PDP jam'iyya ce da ba za ta taɓa cin zaɓe ba, ta ma mutu. Amma dai yana ikirarin cewa zai samu nasara a fafutukar da yake, duk da dai jam'iyyar ta yi masa martani kuma ta ce za ta tuntuɓe shi domin ya dawo cikinta nan ba da jimawa ba, tun da dama asalinsa ɗan jam'iyyar ne. Ya ka kalli wannan takun saƙa na?
Na karanta, kuma inda ba wai ba a fahimce shi ba, ya ce Atiku dan shekara 80 makarya shi.
A'a, ya ce dai ba gaskiya, ai ba Atikun ne ya faɗa ba, mutane ne suka yi.
Ni kuma ni wani headline da na gani ne cewa Atiku dan shekara 80 makarya shi. Kasa suna iya wannan ba, to mu aje wannan, ba shi ya faɗa ba, dan gani na yi a haka.
Ya ba shi ya faɗa.
To ni maganan gaskiya, tunda na san Kwankwaso, shi Kwankwaso ya san ni, na san cewa shi Kwankwaso bai yarda da maganan shi ba, saboda shi bai da gaskiya.
Shi Kwankwaso?
Shi Kwankwaso bai da gaskiya.
Me rashin gaskiya?
Rashin gaskiya shi, ni da shi mun zo na kusan shi ma ya fi wannan, ina dab a haka, kuma na da hoton. Yake ya gaya mun magana, shi yaudara ta yake, karya yayi mu. Tunda shi wanda ya kai wajen kusan shekara 70 ya yi wa irina, na farko ni ba kowa ba ne in ana maganar siyasa inda Kwankwaso yake. Tun yana wajen 1992 ya yi House of Rep, tun bai yi shekaru mai yawa ba ya yi
gwamna. Ba sa'an ka ba ne a
Ya fi ƙarfi na a siyasa, a shekaru ya fi ƙarfi na. To akan me zai yaudare irina?
A'a, wataƙila da an yi maka alkawarin takara.
Ba zance ya yi maka alkawarin, ni da shi magana muke
ne. Daga baya kuma aka ga wanda ya fi ka cancanta.
Ba zance an da fi ka cancanta ba ne, abu ne da yake ni kadai na sayi form a dokar kasa ma ni ne, ba alfarma ya yi mun ba. Duk iyaka dai shi yake da yana ya fi ni ƙarfi, ya ɗauka zai iya danne ni. Shi Kwankwaso kuma bai sani ba na fi ƙarfin shi inda a irin wannan ne. Idan mutum ya nuna cewa idan ni, domin shi bambanci na da Kwankwaso, na yi mai nisa inda cewa ni a wajen rigima da kowa, ni fa ba fa ni ina rigima dan wai zan ji tsoro wani abu ba ne. Ni fa idan na fara mai koma me nake yi ɗina, mutuwa nake sa a gaba.
Kai ma baka tsoron mutuwar kenan?
Me tsoron mutuwa me? Ni yanzu ni ma na kasa ai. Wanda yake kasa da yanzu inda ci na yanzu na riƙe kamar biliyan 10, sai kaga na dinga takasansa. Amma a yanzu ko waye ne kakaf ba wanda nake cakkan shi. To me a kasa nake, tsoron me zan yi kuma? Shi abin da nake kira mutane, ni da wanda nake yi kenan, nake gaya mutane duk wanda yake kasa ya daina jin tsoron mutuwa. To dama kai matacce ne, baka da rai.
To sauran me za ka yi kuma?
Psychologically.
Shi yasa na nuna mishi ai da ya rubuta nuna min cewa zai kai ni kotu, na ce mu haɗu a kotu, inda kuma na ji daɗi.
Amma an ce ka je ka ba da haƙuri.
Ba wa haƙuri, a ba kare na ruwan wani ba da haƙuri. Ya ce in ba shi haƙuri ko zai kai ni kotu. Na rubuta mai har na tura mai WhatsApp message, dan na da number shi, yana da number na. Na ce ba zai mu haɗu ni da kai a kotu. Ni da na ji daɗi ma ko da na gaya matata abin da Kwankwaso ya yi mu, ta ce kuma na ce ga abin da Kwankwaso ya ce in ba da haƙuri. Sai ta ce idan za a kashe ka mun hakura ka mutu, kar ka ba da haƙuri. Na ce, Ita ma abin saboda ta san irin wahala da na yi wa Kwankwaso.
Ita ma?
Ta ce idan mutuwa za ka yi ka ci gaba, kar ka ba da haƙuri. Idan za ka kai ka kurkuku, ka je ka zauna gidan kurkuku. Na ce kai a cikin bi da wannan abu. Ta ce "Ah, ba shi ne ta dinga lissafa ma wahalar da na yi wa Kwankwaso. Ce aka ba zai yiwu ba, kar ka ɗauki wannan kaskanci. Na ce to haka nake so. Yayana ma suka goyi bayana.
Amma maslaha ne ko kaskanci? Saboda
Kaskanci ne mana. Akwai abin da yake kaskanci ne, kaskanci ne, tun da shi ne babba, shi kuma ya yi min abin da bai dace ba. Eh, kaskanci.
Amma wasu lokuta irin waɗannan suna faruwa, idan aka hana wani takara aka ba wani, shi akan ɗauko a yi compensating ko a bashi wasu 'yan kuɗi.
Na'am, ko kwa dan ni wannan abin da ya faru ko ni kada na sai form fa. Kawai za a je ne a yi affirmation, tun da ka'idan zaɓe ne, kuma wanda bai sai form ba.
Amma Murtala wannan ya shigo daga baya cikin jam'iyyar, kuma shi ya zo na biyu a takarar da aka yi na jihar Kogi a zaɓen gwamna, kuma mutum ne da yake da kuɗi a hannunsa.
Ba wanda ba shi ya zo na biyu ba.
Ba shi ya zo na biyu ba?
Murtala a SDP ya takara ai.
O, a SDP ne, ba a NNPP ba.
shi nasu NNPP ne ai, a SDP ya takara.
To, A
Kuma shi wanda aka ba ɗin da aka kwashe a wajena a lokacin, har Buba Galadima nake gaya mishi, nace suna cewa wai ni abin da ya ban haushi ko sun ce wai ni ban da kuɗi. Akwai wannan marigayi Dr. Gbona ya Onu, contract ya sanadiyan shi na samu 80 million 750,000 naira. Riban contract ɗin Kwankwaso na kashe a gaba ɗaya.
Duka miliyan 18.
Gaba ɗaya. Sai abin da na ci, abincin da na ci a gidana a lokacin. Ai tarihi ne, kowa ya sani. Akwai Tajo dan Kano ne ko commissioner aka bashi ko mai daidai ban sani ba. Muna masters tare da shi wannan lokacin. Sa na yanka, nake yanka, nake rarraba mutane ɗalibai. Taron da na yi har yau ba wanda ya yi a arewacin Najeriya kakab wa Kwankwaso a jami'a har yau.
Ahmadu Bello ke.
Ai a domin sa nake raba mutane, in dafa a soya ana raba mutane, nake kira cewa a zuwa taro Kwankwaso. Shi Kwankwaso ma da ya gan video ne sai da ya tsorata. Contract da aka bani duk a Kwankwasiya na kashe. Sai daga baya kuma na sayi form, kana ba mutane form free, kyauta, saboda tsoro da ina gan shi da yana da dabara da haka ana bayar da form din free. Sai na kira Hunku, yana national organizing secretary, sai na tambaye shi akwai wanda ya saya? Aka shi a'a. Sai da na je banki na gar cewa sai na zo na a banki na bar, sai lokaci ya kore ga baki ɗaya, sai na sake kira, akwai wanda ya saya? Aka shi a'a. Dama can ban da kuɗi da zan je yin takarar primary, sai na bari shi sai in ni kaɗai na siya ba zace primary affirmation za a yi. Sai na zo na a banki, sai lokaci ya kure ga baki ɗaya, ina bankin yana ƙurewa ba wanda zai iya biya kuma.
Sai ka fara Murna cewa
Sai na tura 1 million 250,000 naira. Na je screening, ni kaɗai ne. Ana washe gari za a yi primary election, har zuwa yamma ni kaɗai ne. Sai daga bada da dare aka kira ni, aka ce wani ya zo. Na ce to ina ake wannan wasan yara? Na kira Hunkuyi, shine national organizing secretary, wannan senator daga Kaduna, ya ce kai kaɗai ne. Na kira office aka tabbatar, na ce wannan kuma aka ce za a yi primary election, kuma aka je shi Kwankwaso ya tabbatar mishi kai ne ɗan takara. Sai da ni fa na dan na san harkar zaɓe kuɗi ake nema, ni kuma ban da kuɗin da zan iya kashe wannan, sai na bari. To kuma su abin da ban sani ba, nake ga abubuwa ga na ce ni wannan zaɓen zan ci zaɓen. Abin da yasa zan ci zaɓen shi dalilin shine Eh, na ce ni wannan zaɓe zan ci zaɓe domin ya kai ma ko da ban yi campaign ba zan iya cin zaɓe.
Yawa, to ai magana cin zaɓe ne abinda na so dama ya tambaye ka.
Dalili shine dan wanda ya ci zaɓe yanzu dan APC ne. Akwai local government guda huɗu, shi daga Ofu local government ne, akwai Ibaje local government, akwai Igalamela local government, akwai Idah. Idah daga inda ne nake kenan, mu ne yan boko, mu ne wayayyu, amma population mu bai da yawa. Daga wajen shine aka samu Colonel Ahmadu Ali, ɗan garinmu ne. Wayayyu wanda ido su ya buɗe mu ne. To mu kuma mun daɗe ba mu yi ba. Yawanci ko da zaɓen gwamna ne, yawanci abin da mu wajen mu muka yi ɗin nan, yawanci direction da mutane suke bi kenan. Sai ya zama cewa mutane suna ta jin haushi wanda yake kai
Me yasa ko ba kwa yi?
Shi ne so ana tambayan cewa
Saboda shi lokacin Yahaya Bello, yawancin ticket ɗin yakan ba wanda yake so ne, sannan kuma ka san irin zaɓen da ake yi ɗin nan. To sai wanda aka ba, ba don in kaskanta shi ba, ko magana majalisa da yake ɗin nan ba a iya magana. Kuma ni kuma sun sani cewa da Turanci dai yawanci, tun ka san ni a Jigawa na secondary school, da ina secondary school ɗin nan ma bana jin Turanci, sai na fara haddace Turanci ba gaba ki ɗaya. Yawanci shi yasa in ka ga na magana da Turanci, yawanci philosopher ɗin nan, da na ga na zo na Turancin nan, sai in dinga ji mutane suna Turanci, na rasa yadda zan yi. Sai zama cewa duk wani Turanci sai haddace yadda nake haddace hadda Qur'ani. Sai shi yasa yanzu na kawo maka magana philosopher da yawa ɗin nan, sai ya zama cewa a haka kuma sai Allah ya taimake ni na picking, sai na dinga koya in gyara grammatical errors. Sai na Allah ya taimake ni na dan gyara, sai ya zama cewa ana cewa ni kai akwai Turanci a maganar mutane fa. To yanda na yi kenan. To shi wannan ko magana ba iya yi. Sai na biyu kuma PDP suka ba wani dan Ibaji, su wane yawanci ɗan kauye ne, ba wai su yawanci ɗan kauye ne ba kawai. To kaga sai Idah da Igalamela suna kusa, duk kamar da suke. So sai ya zama cewa wa'annan ni a haka kuma, duk da cewa wannan maganan ban so in yi ta, su yawancinsu addinin su iri ɗaya ne, ni kuma addini na daban ne.
Daban ne.
Kuma addini iri wanda nake yi a wajen mu shine wanda Shine majority.
Shine majority.
Kuma a tunanin nasu su suna ganin ni mutumin kirki ne.
Kuma a kabila ma kabilar ka ita ce
Eh, duk da cewa kabila ɗaya ne da haurab ɗin, amma addinin irin wanda ni nake yi, mu ne majority. Da APC da PDP sun ba wani addini daban. Sai na gan wayannan abubuwan gabaki da na cewa oho, ba na ma buƙatar kuɗi. Ni kuma ana gani na sosai a social media, a ko ina an san ni, kuma sun san zan iya. Kuma abin da su kusa duk wanda ya san ni a duniya ya san cewa wannan kuma bai da tsoro.
To kana ga Kwankwaso bai fahimci wannan lissafin
Na ina ta yi abin da ya faru wani lokacin bana ban ci ban laifin Kwankwaso sosai ba daga farko.
Saboda lokaci ya fara,
Daga baya na fara ganin laifinsa shine akwai wanda yake kusa da Kwankwason, dama mun yi hayaniya da shi, sai ya gaya mushi
To lokaci ya bari dai bari ka karasa wannan.
Ya kiya mushewa za su yi duk abin da ba za a bani wannan ticket ba. Na ce a ticket da yake ni kaɗai ne, ta za ka iya yi? A shi ya je ya gagga ya gya Kwankwaso wasu maganganun da yake ba haka ba. Su biyu ne da national vice chairman North Central. Shi wani sakare ne ma soko yake da yana satar filaye a Abuja yana sayarwa, yake irin wannan abin yake.
To, na so a ce mun ci gaba
Ya zo ya saya wannan. Sai suka wannan, sai suka hana ni abin da ke ni kaɗai ne. Ni kuma abin da ya ƙara ban haushi, dukkan su gabaki ɗaya, in ban da mutum da wanda yake ya shaku da Kwankwaso, sauran da suke Kogi gabaki ɗaya na san Kwankwaso shekaru da dama kafin suka fara zuwa wajen Kwankwaso, kuma yanzu sun gudu.
Sun gudu. bayan an faɗi zaɓe.
Sun gudu ai.
To na so za mu ci gaba da wannan tattaunawa don mu ga har mu yi hasashen ita kanta 2025, amma lokacin da aka ɗebarwa shirin ya cika. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji daɗin kasancewa da mu tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, ɗan siyasa a jam'iyya mai ci yanzu na APC, a wanda kuma muka dubi wannan shekara ta 2024 mai karewa a yau kenan, wanda gobe in Allah ya kai mu za mu shiga sabuwar shekara ta 2025. To a yanzu lokaci ne da za mu naɗe tabarmar shirin a madadin shi bakon namu da kuma Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson da kuma Vivian suka sada ni da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.